محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Daidai da 26, jiya ne aka Kirsimeti ko? 26 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa 2025. Yau shine Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta 2025. Shekarar da za mu shiga, muna fata Allah ya sa mu shige ta a sa'a. Allah ya ƙara mana lafiya da arziki. Wannan da muke fita, Allah ka karɓi dukkan ibadar da muka yi a cikinta da sauran shekarun baki ɗaya, albarkar manzon Allah. Yau za mu yi tarihin wani sahabi wanda zan iya kiran shi Shawiya. Yana da kyau mu saurari wannan sahabi, tarihinsa da kyau, don za mu samu izina. Kowane sahabi in ka tarihinsa akwai abin lura. To amma wannan za ka ji irin wahalar da ya sha, wanda ya fuskanta ta maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Wannan sahabi shine Khabbabu bin al-Aratti. Allah ya ƙara masa yadda. Akwai wata mata a Makka ana ce mata Ummu Anmarin al-Khuza'iyya. Shine malam ya ce madat Ummu Anmarin al-Khuza'iyyatu ila suqin nakhasina fi Makka. Ummu Anmarin al-Khuza'iyya ta tafi zuwa kasuwar da ake sai da bayi a Makka. Faqad kanat turidu an tabta'a li nafsiha gulaman tantafi'u bi khidmatihi. Ta tafi ta je ta siyo yaro wanda za ta ringa, ko zai ringa yi mata hidima. Wa tastathmiru amala yadihi, ya ringa yi mata aiki tana samun kuɗi, ma'ana ringa samun mata arziki. Domin da kawai za ka sayi bayi ne, maimakon irin yanzu da za ka samu yara a kasuwa suna maka aiki kana biyan su, ko kuma yaro ya shekaru a wajen ka kai graduation. To kawai da sai dai ka je ka siyo bawa ko ka siyo bayi gwargwadon arzikinka, kawai su maka aiki, ba maganan ko ka biya su ko ka biya su, kawai inda ka ba su abinci shikenan. Dama su sun san su bayi ne kuma sun sallama. Dan haka ta tafi domin ce wannan. Wa dafiqat tatafarrasu fi wujuhil abidil ma'rudina lil bai'i. Ta je tana dudduba fuskokin bayan da aka kawo domin siyarwa. Yadda ka san zaka je ka sayi dabba, ka duba wanda yake ƙosashe, ka taɓa cikin, ka duba lafiyarsa. To haka in ka je siyan bayi, haka zaka je ka duba lafiyayye wanda zai maka amfani. To ita ma ta ji tana wannan dubawa. Ko waqa iktiyaruha ala sabiyin lam yablugh al-huluma. Idan ta sai ya fada kan wani yaro wanda bai balaga ba. Ra'at fi sihhati jasadihi wa makhayilin najabatil badiyati ala wajhihi, domin ta ga wato jikinsa akwai alamun mai lafiya ne. Sannan ta auna shi ta ga akwai alamun yana da fasaha da basira irin ta mazauna ƙauyuka. Ka san mutumin da yake zaune a cikin ƙauye da wanda yake zaune a cikin birni, wayansa ma ba iri ɗaya ba ne, jarumtarsu ba iri ɗaya bace. Domin yaron ƙauye ya saba shiga daji, ya saba ganin abubuwa na daji, saboda haka ya saba shiga cikin duhu, ya saba ganin duhu. Shi ko yaron birni bai saba da wahala ba, bai san daji ba, bai san halittun daji ba, naka zaka same shi matsoraci. Saboda haka duk wani inda aka ce wannan mutumin ƙauye ne, to yana da wani abu na hikimomi wanda ya ɗaran ma mutumin birni. Shi kuma mutumin birni abin da ke takama da shi shine shi kuma ya fi na ƙauye wayewa da gane abubuwa da sauri. To ta ga haka a tattare da shi, ma a garaha bi shira'ihi fa dafa'at samanahu wan dalaqat bihi. Dan haka kawai sai ta ga ba wato ba ta lokaci, ta biya kuɗinsa ta siya, ta kamo shi kawai ta kama hanya ta taho da shi gida. Wa fi ma huwa fi ba'd at-tariqi, suna cikin tafiya a hanya, iltafatat Ummu Ammarin ila sabiyyi wa qalat, sai ta waiwayo wajen wannan yaro take tambayarsa, take cewa ma ismuka ya gulam, ya kai yaro, ya sunanka ne? Faqala Khabbabu, sai ce sunana Khabbabu.
Faqalat wa ma ismu abika, me sunan babanka? Qala al'arattu, sunan babana al'arattu. Faqalat wa min aina anta, daga ina ka zo, ko kai ɗan ina ne? Qala min najdin, sai ce a ni ɗan garin Najdu ne. Kaga dai a nan Maka ne, ko kuma ce ba nisa da Maka, tunda aka ce Maka yanzu ana nufin iya wannan garin Maka, Najd wani gari ne daban, amma yanzu sai mu ce cikin Saudiya kenan. Faqalat izan anta arabiyyin, tace a tunda haka ne ashe kai balarabe ne. Qala na'am, sai ce ni balarabe ne, wa min bani tamimin, kuma kabilan ma kabilar Tamim ne. Kaga zaka auna yaron akalla zai iya kai shekara kamar 15 kenan, domin har ya iya ganewa ya bambance kabilar su a cikin Larabawa. Qala tace wa man lazi awsalaka ila aidin nakhasina fi Makka, me ya kawo ka cikin wato masu sayar da bayi a Makka? Qala sai ce agharat ala hayyina qabilatu min qaba'il arabi, wato wasu ƙabilu daga cikin ƙabilun Larabawa sun kawo hari a cikin unguwanmu, kamar yanzu yadda 'yan bindiga kawai za su faɗo gari su ta harbi kan mai uwa da wabi, su kama na kamawa, ba shi ɗauka fansa ba, a karɓi kuɗin fansa. To dama can ana wani ɗabi'a, ɗabi'a ce ta jahiliya, shine ta dawo yanzu. Allah ya kiyaye mu. Na haka sai ke bata labari da suka shigo wannan 'yan kidnapping, fastaqatil an'ama wasabatin nisa'a, sai suka kora dabbobi, shanu ne, raƙuma ne, awaki ne, yanda wa'annan suke su ma wancan haka suke. Na haka kuma suka kame matayen mutane da 'yan mata da zaurawa. Wa akhadhatiz zarariya wa kuntu fi man ukhiza min al-gilman, sannan suka ringa kamo yara ƙanana, ƴaƴaye kenan. Yace to sai na zama ina cikin wanda aka kama daga cikin yara. Summa ma zalat tadawaluni aidi, ya ce bai gushe ba ina faɗawa hannun mutane, wannan ya siyar da ni, wannan ya siye ni, hatta ji abi ila Makkata, har aka zo da ni Makka. Wasirtu fi yadiki, yanzu gashi na zo a hannunki na zama bawa. Dafa'at Ummu Ammarin gulamaha ila qainin min quyuni Makkata li yu'allimahu sana'ata siyufi. Da haka bayan ta kawo shi gida, sai ta nemi wani maƙeri daga cikin maƙeran Makka, sai ta ba da shi zuwa wannan maƙerin domin ya koya mashi sana'ar yadda ake ƙera takubba. Fama asra'a an hazaqal ghulamu sana'ata wa tamakkana minha ahsana tamakkuni. Da haka nan da nan yaro sai ya iya yadda ake sarrafa wato ƙarfe a mai da shi takobi, ya kuma iya aikin sosai yadda ya kamata. Walan mashtadda sa'idu Khabbabin wasalu ba'uduhu ista'ajarat lahu Ummu Ammarin dukkanan. Lokacin da shi wannan yaro Khabbab bin Arati ya ƙware wajen iya wato ƙira, sai ta sallami a ta buɗa mashi shago, ma'ana aka yi mishi freedom kenan ko, ta buɗe mashi shago ya zama zai ci gaba da sana'a. Washtarat lahu uddatan wa ja'alat tastathmiru maharatahu fi sun'i suwifi, ta sai mashi kayan aiki, ya ci gaba da yin takubba, ita kuma tana amfana da siye da siyarwar da yake na takubba. Lam yamdi ghairu qalilin ala Khabbabin hatta shuhira fi Makkata. Ba a daɗe ba Khabbabu sai ya shahara a Makka wajen iya ƙira da wajen iya mu'amala. Waje alan nasu yuqbiluna ala shira'i suyufihi, mutane suka ringa fuskanto shi domin siyan takubbansu. Lima kana ya tahalla bihi min al-amanati was-sidqi, saboda irin yanda ya zama yana da amana, yana da gaskiya. Kaga a nan akwai abin dubawa sosai. In dai kana son kai arziki, to ka riƙe wannan abin guda biyu, ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya. Yanzu na labarin ka zai je inda baka zato, sai ga mutane suna ƙara kawo maka amanarsu. Shi sa Annabi ya ce al'amanatu tajlibur rizq, amana tana jawo arziki. Domin dai kana riƙe amana, to mutane za su ringa kwaɗayin haɗa hulɗa da kai, haka gaskiya. To haka shi ma Khabbabu, saboda gaskiya da amana, mutane sai zama ya samu kwastoma sosai, wai ta ƙana sana'ati, sannan kuma ya ƙware wajen sana'ar ƙera takubba. Wa qad kana Khabbabun ala ragmi min fata'ihi Yatahalla bi aqalli kalimati wa hikmati shuyukhi. Khabbab bin Arat duk da cewa yaro ne mai ƙuruciya, saurayi, amma yana da hankali cikakke, irin hankali da kuma hikima ta manya. Wa kana idza ma faraga min amalihi wa khala ila nafsihi kasiran ma yufakkiru fi hadha al-mujtama' al-jahili. Da yawa in ya gama aikinsa na ƙira, ya je gida shi kaɗai, in ya zauna sai ya ringa tunani a cikin wannan jama'a da yake rayuwa a cikin su ta jahiliya, ma'ana Larabawa kenan. Allazi gharika fil fasadi fi akhmasi qadamaihi ila qimmati ra'sihi. Wato yana tunani tun daga makwarkwadar kansa har zuwa ƙarƙashin ƙafarsa, yana tunanin irin yadda Larabawa, wato Larabawa wannan wato jama'a ta Larabawa ta nutse a cikin jahiliya, suka nutso, ba su da wani aiki sai aiki na jahilci, na wauta. Wannan abin yana bashi mamaki. Shi yasa kullum muke faɗa, ba dan manzon Allah ba, to Larabawa da wahala ka samu wawaye, sokwaye, shashashu, sakarkaru irinsu. Me yasa? Saboda su mutane ne jahilai, marasa basira, marasa ganewa, masu kashe-kashe ba gaira ba dalili. Amma saboda manzon Allah suka samu mai ɗaukaka da girma da daraja, har muke jin muna ƙaunar Larabawa. Amma abin mamaki, Larabawan wannan zamanin su kuma sai suke jin kansu kamar su wasu mutane ne daban. Ba daɗe ba yana wannan tunani, yana wannan tafakkuri, yana wannan nazari, sai ya gano cewa lallai ga wani haske nan ya zo daga cikin wani saurayi daga samarin Bani Hashim, ana kiran shi Muhammadu bin Abdullah. To wani haske ya bullo ta ɓangarensa, sallallahu alaihi wasallam. Haka sai a ce abin nema ya me? Abin nema ya samu. Domin idan Allah ya sa maka basira da hikima da ganewa, tun kana ƙarami zaka ga wasu abubuwan kana idrakin su, ba sai ka girma ba. Haka idan mutum mara ganewa ne kuma, duk girmansa sai gan shi gashi nan balidi, ba abin da yake fahimta. Dan haka fama za ilaihi, yana jin haka sai tafi zuwa gare shi. Wa sami'a minhu, ya saurara daga manzon Allah. Fa baharahu la'ala'uhu wa gamarahu sanahu. Dan haka sai ɗimoce da jin haske da yake fitowa daga manzon Allah da kuma irin shiriya da ya ji. Nan da nan fa basada yadahu ilaihi, sai shimfiɗa hannunsa zuwa ga manzon Allah. Wa shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya musulunta, ya shaida Allah shi kaɗai ne, ba abin bautawa sai shi, annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Fakana sadisa sittatin aslamu ala zahar al-ard, shine mutum na shida da ya musulunta a bayan ƙasa. Kaga zaka iya cewa sai da Khadija, ka ce Sayyidina Ali, ka ce Sayyidina Abubakar, ka ce Zaidu bin Harisa, ko kaga nawa kenan? Hudu. To wannan hudun muttafaqun alaihi, dama su ana kokonto ma a cikin su wayar gawa ne. Wasu su ce Sayyidina Abubakar ne, wasu su ce a'a, ga matan manzo Allah ita ta fara, wasu kuma su ce a'a, Zaidu ne, ai shi yake zuwa wajen saƙon tsakanin shi da Sayyida Khadija ma. Wasu kuma suka ce a'a, Sayyidina Ali ne tun yana ƙarami. To daga nan kuma sai mutane suka ce a'a, Sayyidina Aliyu shine farkon wanda ya musulunta a yara wanda basu balaga ba, Sayyida Khadija farkon wanda ta musulunta a mata, Sayyidina Abubakar farkon wanda ya musulunta a mutanen gari, Sayyidina Zaidu farkon wanda ya musulunta a cikin bayi. To wannan an ce shine na shida. To kaga kenan mutum ɗaya ne ya riga shi bayan wannan guda huɗu. Ina fata ana ganewa. Lam yaktuma Khabbabu islamahu ala ahadin. To shi ɗan takife ne, ma'ana ba shi da tsoro. Naga shi da ya musulunta bai ɓoye musuluncinsa ba, sai bayyana shi kawai a fili, ko me za a yi a yi. Fama labisa an balaga khabaruhu Ummu Ammar. Dan haka ba daɗe ba sai labarin musulunta sai je wa Ummu Ammar. Fastashadat ghadaban wa tamayyazat ghaizan wa sahibat akhaha Siba'a bin Abdul Uzza. Dan haka sai ta wayi gari a cikin tsananin fushi da ɓacin rai, sai ta nemo ɗan uwanta da ake kira Siba'u bin Abdul Uzza, ta nemo shi. Wala hika bihi ma jama'atu min fitiyani Khuza'ata, sannan aka da wasu jama'a daga cikin samarin Khuza'a, Banu Khuza'a. Wa madaw jami'an ila Khabbabin, Suka yi suka samu Khabbabu dukansu, ga uwar gidan shi wai ta siye shi da kuɗinta, ga ɗan uwanta, ka ce ƙaninta ko wanta misali, sannan ga samari an tattaro an zo gurin shi. Fa wajaduhu munhamikan fi amalihi fa aqbal alaihi siba'u. Aka same shi a shago kawai ta harkar ƙirarsa, sai siba'u ya zo gurin shi, shi wannan ɗan uwan nata. Wa qala, sai ce, laqad balagana anka naba'un lam nusaddiquhu, mun ji wani labari amma ba mu gaskata ba. Fa qala Khabbabu, wa ma huwa? Sai ce, wani labari kuka ji? Ba gudu ba ja da baya malam. Ayin kaga mutum yana tsoro, shi yasa matsoraci ba abin da yake zama ko a rayuwar duniya. An gane ko? Faƙala, sai siba'u ya ce, yusha'u annaka saba'ata wata bi'ta gulama bani Hashim. Mun ji labarin an ce ka karkace ko ka fanɗare, ka kangare. Wai kangarewa shine me? Ka bi addinin wato ɗan Hashimawa. Faƙala Khabbabu fi hudu'in, sai ɗago kansa a cikin nutsuwa sai ya ce, ma saba'atu, ban kangare ba. Wa inna ma amantu billahi wahdahu la sharika lahu, kadai dai na imani da Allah shi kadai yake bashi da abokin tarayya. Wa nabastu asnamakum, na watsar da wayannan gumakan naku. Wa shahidtu anna Muhammadan abdullahi wa rasul, na shaida annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Fama illa masat kalimatu Khabbabin masami asiba'in wa man ma'ahu hattan halu. Ai suna jin kalmar nan ta fita daga bakinsa zuwa kunnuwansu, sai suka yi kan shi, wa ja'alu yadribunahu bi aidihim, kowanne suka ringa dukan shi da hannuwansu. Wa yarkulunahu bi aqdamihim, suna tattaka su da kafafuwa. Wa yaqzifunahu bima yasiluna ilayhi min al-madariqi wa qidal hadidi, suka ringa jefa shi a cikin karikitan karafuna da yake kira takubba, a ɗaga shi a watsa shi a cikin wancan ƙarfe, a maka shi a ƙarfen makera, ga duka ta ko ina haka suka ringa masa. Hatta hawa il ardi faqid al wa'i wad dima'u tanzifu minhu, har sai da ya zama ya ɗimauce, bai san abin da ke kansa ba, ga jini yana kwarara ta jikinsa. Sarafi makkata khabaru ma jara baina Khabbabin wa sayyidatihi sarayan nari fil hashimi. Nan da nan wannan labarin, yanda ka san a sanya wuta a cikin kirare, kaga nan da nan za ta bazama ko? To haka labarin ya watsa a Makka, ai wance da ƴan uwanta sun je sun wa Khabbabu kaza saboda ya musulunta. Wa zahilan nasu min jara'ati Khabbabi, mutane suka ringa mamaki, suka ɗimauta da irin juriya da jarumta ta Khabbabu. Idza lam yakunu qad sami'u min qablu anna ahadan ittaba'a Muhammadan, domin ba su san cewa akwai wani mutum ya ba annabi Muhammadu ba. Kaga kenan da yawa idan wani al'amari zai faru, an gane ko, to sai ka ga wani dalili Allah yake kawowa. Da yawa ko da wata ɗaukaka Allah ya ba mutum, to sai ga wani lokacin maƙiyinka shi zai kai labarinka. Sai ka ce ai wane kaza ne. To da an ce wane kaza ne, shi kuma sai ya fara cewa bari ya zo ya bincika wai ya kaza ɗin nan yake. Daga nan sai gane gaskiya. To wannan abin da ya faru sai zama shine silar aka gane ashe ma annabi Muhammadu ya fara samun mabiya, domin su da basu ma san akwai wanda ya bi shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wa kafa bainan nasi yu'linu islamahu bi misli hadhihi sarahati wa tahaddi, sa ka yi bayyana musuluncin sa a bayyana ba ɓoye ɓoye. Wa hatazza shuyukh Quraish li amri Khabbabin, fama kana yaqdiru ala balihim anna qainan ka qaini Ummi Ammarin la ashirata lahu tahmihi. Dan haka wato manyan Qurayshawa dattijansu sai suka tashi tsaye akan lamarin Khabbabu, domin sun san cewa shi wannan makeri Khabbabu ba shi da wasu dangi, la ashirata lahu tahmihi, ba shi da wasu dangi da za su iya kiyaye shi, wala asabiyata indahu tamna'uhu wa tu'wihi, sannan babu wasu mutane wanda suke za su iya hanawa a wahalar da shi ko a azabtar da shi. Tasilu bihi jur'atu ila an yakhruja ala sultaniha, saka ba shi da wani wanda zai hana a cutar da shi ko a wahalar da shi, balantana a je a kai shi zuwa gurin wani sarki wanda zai kiyaye shi. Wa jahara bi sababi alihatiha wa yusaffiha dina abaiha wa ajdadiha wa aiqanat anna hadha yawmun lahu ma ba'dahu. Suka ce to ba zai yiwu a ce kamar wannan ba Wanda ba shi da dangi, ba shi da kowa, sannan ya zo cikin jama'a ya ringa wato zagin iyayen gidajensu, ma'ana allolinsu, sannan yana wawaitar da dinin iyayensu da kakanninsu. Saka ba zai yi a samu haka ba. Walam takun quraishun ala khadayin fi ma tawaqqa'atu, falaqad agarat jur'atu Khabbab kasiran min ashabihi da an yu'linu islamahu. Da haka Qurayshawa da yawa ba su taba ganin jarumta irin ta Khabbabu ba. Don haka wannan juriya tashi da jarumta da ya nuna, wannan ne yasa da yawa mutane suka ringa bayyana musuluncinsu. Faɗafiqu yasda'una bi kalimatil haqqi, suka ringa bayyana kalmar gaskiya wahidan ba'da akhara, ɗaya bayan ɗaya. Domin akwai wanda sun musulunta amma suna ɓoyewa, amma ganin ana mishi azaba to sai wannan ya fito ce ai ma na musulunta, wannan ma ai na musulunta, wannan ai na musulunta. To da haka sai suka yi yawa. To kaga idan aka ce mutane sun yawa, za a fara jin tsoron su. Istama a salatu Quraishin inda Ka'aba, Qurayshawa sun haɗu a Ka'aba, wa ala ra'sim Abu Sufyan bin Harb, a bisa shugabancin Abu Sufyan bin Harb wanda shine sarkin Makka, wal Walid bin Mughira, da Walid dan Mughira, wa Abu Jahal bin Hisham, da Abu Jahal shine Amr bin Hisham. Wata zakaru fi sha'ani Muhammadin, suka tsaya suka tattauna, suka yi shawara akan sha'anin Annabi Muhammadu. Fara'au anna amrahu akhadha yazdadu wa yatafaqamu, suka lura cewa lamarin manzon Allah yana ƙaruwa kuma yana ƙara girmama. Yawman ba'a da yawmin wa sa'atan Isra sa'atan, kullun ci gaba yake. Fa azamu ala an yahsimu da'a qabla istifhalihi. Saboda haka sai suka ga cewa to me ya kamata mu yi, tunda abin nan ƙaruwa yake yi baya raguwa, to mu nema wa kanmu magani, ma'ana mu yi ƙoƙari da za mu share mu tumɓuke wannan addinin gaba ɗaya tun kafin ya qabla istifhalihi, tun kafin ya girma, tun kafin ya ƙarfi. Ya kamata mu tumɓuke wannan addinin, mu yi maganin shi gaba ɗaya a gama da shi. Wa qarraru an tasiba kullu qabilatin ala man fiha min atba'ihi, sai suka haɗu a bisa kowane mutum ya duba a cikin ƙabilar su waye ya musulunta, to sai a je a same shi a yi maganin shi. Wa an tanakkila bihim hatta yartaddu an dinihim, kowane ƙabila su kama ɗaya daga cikin ƙabilar su wanda ya musulunta, a yi mashi azaba har sai ya yi ridda ya dawo addinin iyayensa, aw ya mutu ko kuma su mutu. Ma'ana a ce wannan Sakwatawa ne, tunda Laraba ne gaba ɗaya, to sai a ga waye ba Sakwace wanda ya musulunta, sai Sakwata su kama shi su yi mashi azaba ko ya dawo addinin su ko su kashe shi. Kanawa su ma su yi haka, Katsinawa su yi haka, abin da suka shirya kenan. Ana fata ana ganewa. Saboda idan aka ce mutane Bani Hashim sun haɗu sun kashe wanda yake Baƙureshi, to kaga Ƙureshawa za su iya haɗuwa su dan me kuka kashe ɗan uwanmu? To kowanne su kashe nasu. Wa qad waqa ala Siba ibn Abdul Uzza wa qaumi abu ta'azib Khabbab. Siba dan Abdul Uzza wa qaumihi sai suka fada wajen azabtar da Khabbab, domin shi dama bawa ne siyo shi akai. Fakanu idza ishtaddatil hajiratu wagadat ashi'atu shamsi tulhibul arda. Idan rana ta yi tsakiya tana tsananin zafi, ko ya san maka ko yanzu ka je zafin maka ba irin na nan ba ne. In banda wato AC da suke amfani da ita a ko ina, ko gidan talaka akwai AC. To sai ka auna cewa a lokacin ba wannan AC, ranar ce ziryan, in ta yi tsanani wato tartsatsin rana yana fita, sai su ɗauko Khabbabu su kawo shi cikin kwarin Maka, wannan kwazazzaban na Maka. Wa nazawa anhu siyabu, su cire mashi kayan jikinsa. Wa albasuhu duru alhadidi, sai su ɗauko wato wani abu na ƙarfe su sa a jikinsa. Ga zafin rana, ga zafin kwarin Maka, ga zafin ƙarfe an maƙala a jikinsa. Wa mana anhu ma'a, sannan su ce ka a bashi ruwa. Hatta iza balaga minhu aljuhud kullama balagin, har sai ya kai matuƙa ta wahaluwa kamar zai mutu. Aqbalu alaihi wa qalu, sai su zo gurin sai su ce ma taqulu fi Muhammadin, ya kai Khabbab, me za ka faɗa dangane da Annabi Muhammadu? Fa yaqulu, sai ce Abdullahi Wa rasulihi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. Duk wannan azaba ba abin da ya shafi da azaba, kawai manzon Allah. Saboda imani sai ya ƙara Abdullahi wa rasuluhu ce ja'ana bidinil huda wal haq, ya zo mana da addinin shari'a da gaskiya. Li yukhrijana min az-zulumati ila an-nur fa yusi'unahu daraban wa lakman thumma yaquluna lahu, sai su ci gaba da dukan shi da azabtar da shi, sannan sai su ce masa wa ma taqulu fil Lata wal Uzza. Jarabawa ta bi kenan. Me za ka faɗa kuma akan Lata da Uzza? Fa yaqulu, sai ya ce sanamani, gumaka ne, asammani, wanda kurame ne ba sa ji, abkamani, bebaye ne ba sa magana, la yadurrani, ba sa cutarwa, wala yanfa'ani, ba sa amfanin komai. Komai za ku sai dai ku yi. Fa ya atuna bil hijaratil mahamiyyati, sai su ɗauko duwatsu waɗanda suke sun ɗauki zafi, wa yalsiquna ha bi zahari, sai su ringa ɗan fara su a jikin bayansa, wa yabquna ha alai, su basu a jikin bayan, hatta yasila duhu na katafi, har sai an ga mai yana tsatsafa ta daga jikinsa, kitsansa yana fita. La ilaha illallah. Saboda azaba, dutse ya ɗau zafi, dama yana cikin zafin, sai a manna dutsen na a jikin shi har sai gurin ya ɗaye, sai ga man shi yana tsatsafa daga jikinsa. Walam takun Ummu Ammarin aqalla qaswata ala Khabbabi min akhiha Sibai. Duk wannan azabar da dan uwan wato ita Ummu Ammara yake wa Khabbabin, to ita ma fa haka take, zuciyarta a bushe. Fa qadara ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamuru bi dukkanihi wa yukallimuhu fa junna jununaha. Wata ran sai ta ga manzo Allah ya wuce ta wajen ƙofar shagon Khabbab bin al-Arati. Annabi har ya masa magana, ai sai haukanta ya motsa. Ka san ita mace in ba ta da mutunci, ita a haukace take. Gara namiji wani lokacin da dan hankali hankali, amma ita haukacewa take. Na haka wannan jinnin nata sai ya tashi saboda abin da ta gani. Wa aka zata ji'u ila Khabbabin yawman ba'da yawmin, tana zuwa gurin Khabbabu rana bayan rana. Fata akhuzu hadidatan mahamiyatun min kirhi wa tad'uha ala ra'sihi hatta yudkhina ra'suhu wa yaghma alaihi. In ta tashi ta je gurin sa, ita kuma azaba take mishi, sai ta samu ƙarfe ta sa shi a ziga zigi, sai ya ɗauki zafi, ta ɗora akan Khabbabu, sai dai kaga hayaƙi yana tashi fu, kan yana ƙonewa. Sai ta ga ya suma ya fita hayyacinsa, ta tafi. Sai kuma gobe gobe haka za ta yi, yana nan kuma ba gudu ba ja da baya, ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Yanzu dan Allah, in ba rashin hankali ba, wayannan sahabbai su gama duk wannan tashin hankali, musulunci ya zo mana muna kwance a arha, wanda gadar shi muka yi ma in ana gado. Amma kawai wani sai ya zo ya ringa cewa wane dan wuta ne, wane dan aljanna ne, wane dan bid'a ne, wane la ilaha shi ba ta da amfani. La hawla wala quwwata illa. Ka kaddara sahabiya zai dawo ya ga wannan kalmar da ya sha wahala a kanta, kuma kun taru ita kuke ta yi, sai ya zo kuma a gefe ya ce ai wannan mutanen ba mutanen kirki ba ne. Ai na ga shi zai fara aika shi lahira tukunna. Don ba mutumin banza irin wanda zai ga mutanen kirki sun haɗu suna faɗa kalimatul haqqi, wai kuma ya ce wa'annan mutane ba mutanen kirki ba ne. In kana neman mahaukaci shaki da ƙiƙi, in ka samu wannan, ina ganin ai ka gama samun mutumin banza. Sannan wani kuma wayannan sahabban fa da suka sha wahala yana nan a gefe, shi kuma sai ce ai sahabi wani ba mutumin kirki ba ne. Ba a samu? To yana akwai mahaukaci irin wannan? Ka ga fa yanda suka yi, yanda musuluncin ya zo musu. To haka Khabbabu ya ci gaba da yi. Dan haka walamma azina Rasulullahi sallallahu walamma azina Rasulu salawatullahi wa salamu alaihi li ashabihi bil hijrati ila al Madina tahayya Khabbab lil khuruj. Lokacin da annabi yawa sahabbai izinin hijira zuwa Madina, shi ma Khabbabu sai fara shirye-shiryen tafiya hijira. Gaira annahu lam yubarih Makkata illa ba'da an istajaba Allahu du'aahu ala Ummi Ammar. Amma kafin nan, idan ta yi mishi wannan abin ta sumar da shi, in ya farfado gobe ma haka za ta yi, jibi haka za ta yi, to sai zan ba abin da yake sai addu'a a kanta.
Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ka isan mu. Domin idan mutum ya zalunce kan ka ce Allah ya isa, sa mashi ido kawai. To shi aka ce lokacin da annabi ya izini ga sahabbai a hijira, an ce Khabbabu shi ma sai ya fara shirin hijira. Ghayra annahu lam yubarih Makkah illa ba'da an istajaba Allahu du'aahu ala Ummi Ammar. Amma bai bar Maka ba sai da Allah ya amsa addu'arsa akan Ummu Ammarin a bisa zaluncin da ta yi masa. Wace irin amsawa Allah ya masa? Faqad usibat bi suda'in lam yusma'a bi misli al'amihi qattu. Wato ta kamu da wani irin mugun mahaukacin bala'in ciwon kai wanda a tarihi ba a taɓa jin ciwon kai irin nata ba. Fakanat ta'awi min shiddatil waja'i kama ta'awil kilabu. Saboda tsananin ciwon kai, yanda kaga kare yana buɗe harshe yana lallaga yana haushi, in ka ji abin da zaka ji kenan tana yi saboda bala'in ciwon kai kawai. Wa qama abna'uha yastadibbuna laha fi kulli makanin. ‘Ya'yanta suka bazama neman magani, duk inda suka zo neman magani sai sun je. Faqila lahum, duk abin da aka bata na magani baya yi. A ƙarshe sai aka ce musu la shifa laha illa auja'iha illa iza da'abat ala kayyi ra'siha bin nari. Ai babu abin da zai warkar da ita sai dai wannan kan nata za a ringa sa mishi wuta, ana goga wuta a kan shi. Abin da ta yi wa Khababu aka ta shine maganin. Don haka faja'alat Takwir asaha bil hadidil mahamiyu. Don haka dole zai ja ɗauko wato ainihin ziga-zigi ko kuma a ɗauko kai ƙarfe a sa shi a ziga-zigi, wuta ta ja, sannan sai a dinga gokawa a kanta. Fatala min auja ilkai ma yunsi alama suda'i, alama suda'i. To wannan zafin wutar sai ya mantar da ita zafin ciwon kan. Kaga kenan zafin wutar ya fi shine mai sauƙi. Akwai wani abokina nan sun san shi ma nasu. Wato mutanen da suna da hikima. Ya taɓa yin ciwon kafa, yake ba mu labari. Ciwon kafa da yayi har sai da kafa ta riɓe, tana fidda tsutsotsi a tafin kafa. An yi asibitin, an yi alluran, duk abin da za a yi ta ƙi warkewa. To babansa malami ne. Aka je ƙarshe likitoci suka ce ai ba abin da za su yi, a datse kafa. Aka je aka rubuta, aka sa ran da za a datse kafar. Baban shi yana zaune sai ce kai ba za a datse wa ɗana kafa ba. Sai ce ku ɗauko min shi. Da aka ɗauko shi sai ce a kunna wuta, aka kunna wuta, sai ya sa wato wuƙa a cikin wuta, sai da ta ja kawai sai ya kama kafar ɗan nashi ya ce a riƙe shi. Kawai ya fara goga wannan wuƙar akan wannan kafar. Jiya kake cu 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 tana ƙonewa, tana hayaƙi. Ai da ya ƙwalla wani ƙara sai ya suma. Yana suma da ya gama ƙone ta gaba ɗaya sai mai da shi gefe. Aka ce a bashi a zuba mashi ruwa ya farfaɗo. Ya ce to da ba mu san kowane irin ciwo ne yake damun shi ba, amma yanzu mun san wuta ce. Na haka sai a yi maganin wuta. An gane? Kowane irin ciwo ne an ƙone shi. Yanzu sai ciwon me? Wuta. Sai yanzu yana tafiya da kafa, sada mota ma yana zuwa gidana. Kaga hikima irin ta mutanen da. To kaga ba mamaki su ma irin wannan ce. Suka ce a sa mata wuta a kanta sai zafin wutar ya mantar da ita tsananin ciwon kan. Kaga abin da ta yi Allah ya dawo mata da shi. Saboda haka zaka khabbabun fi kanafil ansari fil Madina damar rahatin lati hurima minha daharan dawila. Da Khabbab ya shiga Madina sai ya samu yanci, ya samu hutu, abin da bai taba samu ba tsawon zamani. Wa qarat ainihu bi qurbi nabi salawatullahi wa salamu alaihi. Sannan yayi farin ciki da kusancin manzon Allah. Duna an yukaddirahu mukaddarin aw yu'akkira safahu mu'akkar, ba tare da wani ya gurɓata wani jin daɗin sa ba ko ya masa wato wani abu na cutarwa ba. Wa shahida ma'an nabiyyi karim sallallahu alaihi wasallam badaran wa qatala ta tarahiti. Khabbabu an je yaƙin Badar da shi, yana ƙarƙashin tutar manzon Allah. Wa kharaja ma'ahu ila Uhud, ya je yaƙin Uhud tare da manzon Allah. Fa qarra Allahu ainahu bi ru'yati Siba ibn Abdul Uzza akhir Umm al-Ammara wa huwa yalqa masara'ahu ala yadi Asadillahi Hamzah bin Abdul Muttalib. Da idansa sai da ya ga wannan kafirin Siba'u bin Abdul Uzza dan uwan Ummu Ammar mai mishi azaban nan, sai da ya gani a gaban shi gashi nan Sayyidina Hamza ya gididdiba shi. Kaga Allah ya amsa addu'arsa. To yasa ana maka sharri ko, to kawai ka nufa Allah. Shi da abin da yake damun mu shine kasa nufar Allah a cikin al'amuran mu, ko kuma ka nufa Allah amma a zuciyarka kana kokonto. A imani ake so ka yi, ka miƙa wuya gare shi, ka tabbatar ba mai yi sai shi, to ka sa ido ka ga abin da Allah zai. Wa mutaddad bil hayatu hatta adraka khulafa rasulullahi rashidin arba'a. A sayyidina Khabbabu bin Arati yayi tsawon rayuwa har bayan wafatin manzon Allah. Ya yi zamanin sayyidina Abubakar, bayan wafatin sayyidina Abubakar ya zamanin Sayyidina Umar, ya zamanin sayyidina Usmanu, sai a zamanin Sayyidina Aliyu Allah ya masa wafati. Wa asha fi ra'ayatihim jalilal qadari nabiha zikri. Ya rayu a zamanin wa'annan khalifofi mai girman daraja. An gane ko? Da khala za ta min ala Umar bin Khattab fi khilafati. Wata ya shiga wajen Umar dan Khattab a zamanin halifancinsa. Fa ala Umaru majalisahu, sai na Umar sai ya ɗaukaka mazauninsa. Misali kamar a ce sai na Umar ya zaune akan kujera, duk sahabbai suna ƙasa, sai Khabbab ya shigo, sai ce a kawo wata kujerar, sai ya aje ta kusa da shi, ce zauna a kai. Kaga ya yi me? Ya girmama shi. Da ya girmama shi ɗin nan, wa qala, sai ce da shi, ma ahadun ahaqqa minka bi hadha al-majlis ghairu Bilal. Ba wanda ya cancanta ya zauna a wannan majalisi in ba Bilalu ba sai kai. Shi kuma Bilalu kun san ya riga ya bar Madina ko? Tunda manzo Allah ya fati sai a ba shi ba zama a Madina, sai ya ba zama. Sun mas'alahu an ashaddi ma laqiya min azal mushrikina. Sannan sai tambaye shi, yaya irin azabar da ka sha daga mushrikai? Fastahaya an yujibahu, sai ji kunyar ya faɗa. Su kullun sahabbai suna jin tsoron kada su faɗi wata baiwa ko wani abu da suka yi, kada aikin su ya samu matsala. Da haka sai ji kunya ya kasa faɗa. Falamma alaha alaihi, lokacin sai na Umar ya nace, a ai sai ka faɗa, ba komai ka faɗa, ai izina ne, dan na baya su ga abin da ya faru, su san cewa lallai musulunci fa ya zo musu a sauƙi. Dai na ce, an gane ko, a azaha rida'ahu an zaharihi fajafila Umaru mimma ra'a wa qala kaifa sara zalika. To kaga sai na Umar shi kansa abin da ya gani ya ɗaga mashi hankali. Da ya nace, sai Khababu sai ya cire riga, sai ya buɗe bayansa, yana sai na Umar. Bai sa ya ga abin da ya gani a bayansa, sai ya ruɗe, sai ce ya aka yi haka ta faru? Kaifa sara zalika? Faqala Khababu, sai Khababu ya ce, aw qadal mushrikuna li hadaban hatta asbaha jamran. Wata rana Qurayshawa sun haɗa kirare, suka kunna wuta sai ta zama garwashi. Sun manaza'u anni siyabi, sannan suka cire min rigata. Wa ja'alu yajruna ni alaihi, suka dora ni akan wutar, suna ja na akan ta, suna gasa ni yadda ka san ana gasa tsire. Ai gare tsire ma ara illa al-ma'ul lazi nazza min jasadi, ba abin da ya kashe wutar sai man da yake tsatsafowa daga jikina. Sahabban manzon Allah haka suke. Igtana Khabbabun fi shukr al-akhiri min hayatihi ba'da faqarin wa malaka ma lam yakun yahlimu bihi min az-zahabi wal fiddati. Khabbab min al-arati, bayan duk wannan wahala da ya samu, sai gashi kuma ya wayi gari Allah ya sa shi ya zama wadaci, ya fita daga talauci, ya mallaki abin da bai taɓa mallaka ba, bai taɓa ko a mafarki bai taɓa tunanin zai mallaka ba. A ghayra annahu tasarrafa fi malihi ala wajhi la yaqdir bi bali ahadin. Sai dai kuma dukiyar da ya samu sai ya wato sadar da ita ta yanda wani bai taɓa irin nasa ba, ba wanda zai tunanin kuma zai taɓa yin irin haka. Yayi faqad waqa'a darahimahu wa dananirahu fi mawdi'in min baitihi ya'rifuhu zawul hajati min al-fuqara'i wal masakin. Sai ya samu wani guri a gidansa, misali kamar a ce kai ne kana da gida, sai ka wani dan windo, to haka yi dukiyarsa gaba ɗaya zinare da azurfa kawai sai zuba su a wajen. Sannan ya gaya wa talakawa ga kuɗi na. An gane ko? Walam yashdid alaihi ribadan walam yahkum alaihi quflan. Bai sa wani abu ya rufe gurin ba, bai sa kwaɗo, bai sa mai gadi ba. Fakanu atuna darahu wa ya'khuduna minhu ma yasha'una. Kawai duk talaka in ya rasa kuɗi sai ya zo gidan ya ɗiba kawai zai buƙatar sa. An gane ko? Duna su'alin aw isti'zanin, ba sai ya nemi izini gurin kowa ba, ba sai ya tambayi kowa ba.
Ina ma dai a ce masu kuɗin suna haka. Alai lawa. Ana ganin ai ba zai kwana ba. Allah in sun kai cikin mota, wani sai ya zo da mota ya bi dare. So talakawan su ma na daɗin ba irin mu ba ne. Kawai ya zube dukiya, sai dai kawai in kana da buƙata ka je ka ɗiba ka tafiya ka, ba sai ka gan shi ba. Wa ma'a zalika faqad kana yakashayin hasiba ala zalika mali, amma duk da haka yana jin tsoron kada a yi mishi hisabi akan wannan dukiyar, wa an yi aziba bi sababi, yana jin tsoron Allah kada ya mishi azaba saboda wannan dukiyar da ya tara. Dukiya ce fa ta halal, yana kuma aikin alkhairi da ita, amma tsoro yake ji kada a yi mishi azaba. Haddasa jama'atun min ashabihi qalu, jama'a da yawa daga sahabansa sun zo suka ce dakhalna ala Khabbab fi marad mauti, sun zo gurin, ya ce mun zo gurin Khabbabu lokacin da zai mutu yana cikin rashin lafiya. Faqala, sai ya ce inna fi hazal makani 80,000 dirhamin, a wannan guri da nake aje kuɗi akwai dirhami 80,000. Misali yanzu kamar a ce akwai miliyan 10 kawai ko miliyan 20, ya fi haka, muƙaddara haka. Sai ya ce wallahi ma shadattu alaiha ribaɗan qaddu wala mana'atu minha sa'ilan qaddu, sai ban taɓa rufe ta ba kuma ban taɓa hana kowa ya ɗauka ba, ba mai gadi, haka na aje ta a gurin kowa ya ɗauka. Sun baka, sai kama kuka. Faƙalu da suka ce shi ma yubki ka, me yasa ka kuka? Faƙala, sai ce abki li anna ashabi madaw wa lam yanalu min ujurihim fi hadhihi dunya, saboda abokaina da yawa sun rasu ba su sami irin wannan abin da na samu ba daga cikin ladansu a wannan duniya. Wa annani baqitu faniltu min hadha mal, ni gashi Allah ya banni ya raya ni har na samu dukiya, ma akhafu an yakuna sawaban li tilka al-amal, ina jin tsoron kada ya zama ladan ayyuka na ne aka bani a wannan duniya. Walamma lahiqa Khabbabu bi jawari rabbih waqafa amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ala qabri. Lokacin da ya wafati aka je aka binne shi, sai na Aliyu karamallahu wajahu wa alaihi salam ya tsaya akan kabarinsa. Faqala, sai ya ce rahimallahu Khabbaban, Allah ka ji kan Khabbabu. Falaqad aslama ragiban, haƙiƙa ya musulunta yana mai kwaɗayi a cikin musulunci. Wa hajar da'iyan, ya bi manzon Allah ya hijira yana mai biyayya. Wa asha mujahidan, ya rayu yana mujahidi a cikin addinin Allah. Walam yu'addi Allahu ajra man ahsana amala, kuma Allah alƙawarin da yayi baya tozarta ladan wanda ya aikata kyakkyawan aiki. Allah ya ƙara masa yadda, kuma Allah ka yarda da mu, Allah ka ba mu albarkacin su. Wannan sahabi ya sha wahala. Ni mun ji tarihin sahabi da ya sha wahala ko irin wannan? A ringa gasa mutum kamar da ake gasa nama. To yan uwa, ya zama dole a gare mu mu ringa lura da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mu gane sahabban manzon Allah ba wasa ba ne. Wajibi ne mu girmama su, tsakaninmu da su mu ce Allah ya yarda da su, kuma Allah ba mu albarkacin su. Idan akwai masu kuskure a cikin su, dama mun san ba masu ba ne, za su iya aikata kuskure. Allah ya yafe musu, kuma Allah ya yafe mana. Muna ma kyakkyawan zaton Allah ya yafe musu ma. Sannan yan uwa, abin da ke son ƙara jan hankalinmu shine mu ƙara haɗa kai. Yanda kuka ga wannan kafiran suna ƙin wa'annan sahabban, wallahi na yanzu ma haka suke. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Duk inda kafirai suke haka suke so. Abin da suke so shine ina ma ku zama irin su, da ku da su ku zama duk ɗaya. Yanzu misali, kwanakin baya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar zai kawo hari, amma me ya ce? Ya ce wai saboda ana kashe Kiristoci. Amma duk wanda ke zaune a Najeriya ya san musulmi ake kashewa, domin Zamfara da Sokoto da Katsina da Naija da Kaduna da wani ɓangare da ya shigo na Kano ƙasashen musulmi ne. In ka ga wanda ba musulmi ba sai tsiraru, wanda ake kama ake garkuwa da su, ake biyan kuɗin fansa a karɓe su, da kashewar da ake so ake kashewa. Kafin a kashe Kirista ɗaya, ina tabbatar muku sai an kashe musulmi 100 ko sama da haka. Nan ga bawan Allah nan, ga su nan. Wannan bala'in ne rabo su daga inda suke. Ga su nan bayan Allah.
Ba wanda zai so ya bar gidansa, ya bar iyalansa, ya bar garinsu inda yake jin daɗin zama in ba dole ba. To shi sa ku gane, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Duk wannan bala'in da ake yi, amma shi hankalinsa na kan ƴan uwansa. To ba wannan ne abin dubawa ba. Wani abu ne ya faru kwanan nan ya ban mamaki. Wai sai Amurka ta ba Najeriya tallafin dala biliyan 5. Tallafi na lafiya. Ka san za su ba da tallafi, za su ce wannan tallafin na kaza ne, kuma dole na kazan za a yi. Wa amma sai suka ce a ware dala biliyan 2 ko da rabi ne ko da ɗari nawa ne, wannan iya coci-coci za a bawa domin a gina su, a gina asibitocinsu, a gyara su, a yi kaza, a yi kaza. Shin Najeriya ƙasar Kiristoci ce? Me yasa musulmin mu 'yan majalisun ba su da amfani? Ya kamata su faɗa ce to ai tunda an ɗauki wannan an ba coci dala biliyan 2 da wani abu, to dala biliyan 2 kuma sai a ba musulmi. Amma yanzu na a dala biliyan kaza ɗin da suka rage, duk da cewa taimako irin wannan ƙasashen ba shi da wani amfani, za su karɓa a gurin ku ne su san muku. Amma duk da haka yanzu wannan sauran da ya rage kuma in ba a yi sa'a ba da su kuma za a raba daidai. To wannan mu ƙara buɗe idon mu gane kafare suna son junansu. Shi sa Allah ce illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Abu na biyu, yan uwa, dole mu ƙara wayewa, sannan masu imanin mu, masu ilimin mu, a dinga daurewa ana shiga siyasa. Akwai wani daga cikin ministocin Buhari wanda ya rasu, shugaban ƙasa. Kwanakin baya ana tuhumarsa ya saci wasu maƙudan kuɗaɗe kamar yadda dama an saba ganin haka a Najeriya. Da ake gaya mashi cewa ai za a kama shi, za a iya ma kai shi gidan yari, za a ɗaure shi saboda wannan kuɗin da ya sata. Kun san me ya ce? Sai ce wai ai Annabi Yusuf ma an tsare shi a gidan yari a kurkuku. Da haka dan an tsare shi ai ba kan shi faro ba. To kaga wannan jahilci ne da rashin sanin addini da kuma wulakanci ga annabin Allah. Annabi Yusuf da aka tsare shi a gidan yari sata yayi? To ta za ka alakanta kanka da Annabi Yusuf? Ya kamata mu sani fa, yanda idan an taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hankalin mu yake tashi, za mu iya ba da rama fansa gare shi. To haka sauran annabawa ‘yan uwansa su ma suna da alfarma wanda wajibi ne mu kiyaye ta, domin Allah cewa la nufariqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarrabewa, ba ma bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Dukansu masu girma ne, masu daraja ne, bayan Allah ne tsarkakakku. To da haka me ya kawo wannan jahilci? Ya kamata a ce wannan minista da a da hankali ya fito ya janye wannan magana, ya tuba ga Allah kuma tabaraka wa ta'ala. Domin bai kamata ya siffanta kanshi dan an ce za a kai shi gidan yari sai ai Annabi Yusuf an kai shi. Annabi Yusuf ba sata ya kai shi ba, kai kuma an ce sata kai. Duk da cewa a Najeriyance wai sai an kai mutum kotu sai an tabbata, sai da ce zargi. To shikenan an je zargin ne, to ko zargin ne Annabi Yusuf ai ba zargin sata aka yi mishi ba, hasali ma shi shari aka yi masa ko. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu imani sabiti. Hatta salatul fati.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.